Wannan hadisi dai gashi cewa Abu Juhaifa ya tambaye Sayyidina Ali, kuna da wani abu na musamman na ilimi? Yace a'a, sai dai ƙarin bayani cikin abin da ya shafi hukunce-hukuncen kuma da kowa ya san su. A nan za mu iya fidda abubuwa da yawa ƙarƙashin wannan hadisi. Na farko dai malamai suka ce Abu Juhaifa ɗayan abu biyu yasa ya tambaye Sayyidina Ali radiyallahu anhu, ko dai da'awar da wasu cikin Shi'a suke yi na cewa akwai wani ilimi na musamman da Annabi sallallahu ya ilimantar da Sayyidina Ali wanda bai sauran sahabbai ba su sani ba, cewa an samu masu irin wannan itikadin a cikin Shi'a, kuma suna da misali da dalilansu da hujjojinsu na cewa Sayyidina Ali yana da wani ilimi na musamman wanda Annabi ne ya ilimantar da shi, kuma wannan balma wannan ilimin wahayi ne. Suna so su ce misali akwai wasu ba'arin ayoyi ko wahayi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai isar ba amma ya isar masa Sayyidina Ali. Kaga wannan ko da'awa ce batila. Suka ce to watakila domin ba Abu Juhaifa kawai ya taba yi wa Sayyidina Ali wannan tambayar ba, ko an rawaito hadisai cikin sunan na al-Imam an-Nasa'i, akwai da yawa cikin wa'inda suka yi mai Sayyidina Ali irin wannan tambayar, kuma ya ba su amsa irin wannan, ya ba su amsa daidai da wannan. Suka da ɗaya kenan. Na biyun suka ce a'a, Sayyidina Ali radiyallahu anhu dukka cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kamar yadda aka sani ba mai karatun shi, ba kuma mai fahimtar sa. Annabi sallallahu zai karantar da sahabbai karatu tare, amma Sayyidina Ali radiyallahu anhu za a koma daga baya ana neman hakkin wannan abin da aka karɓa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ana madinatul ilm wa aliyun babuha, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Ali, Sayyidina Ali shine babul ilm. Kaga kuwa ai komai sai ta ƙofar shi ake zo mishi. To kenan ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda yake so ya fi gane me Annabi sallallahu alaihi yake nufi, to ya tambayi ƙofa, ma'ana ya tambayi ƙofar ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine al-Imam Ali. Suka ce to shi yasa irin wannan fahimtar da Sayyidina Ali yake da ita wanda zai yi magana, domin suna cewa akwai diwaninsa, diwanin Imam Ali, ko kamar yadda ake da diwanin Shafi'i da magabata dai kowa za ga diwaninsa. Irin maganganun Sayyidina Ali na nasar ɗinsa ko shi'ir ɗinsa, ma'ana yayi magana, wasu daga cikin sahabbai kaman ina zaton Sayyidina Abdullah bin Abbas yana cewa al-Imam Ali radiyallahu anhu wa karrama wajha, in yayi magana sai zai yi magana da ba nassi bace na Qur'ani ko hadisi, amma za ka ganta ta yi daidai da nassi, ma'ana kama da nassi. Duk maganganunsa suna kama da nassi. Saboda me? Saboda fahimta da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, kasancewar shi shine babu madinatul ilm radiyallahu anhu wa arda. To suka ce wannan irin fahimtar da Sayyidina Ali yake da ita shi yasa ake masa irin wannan tambayoyi. Da ya zo wani sai magana yayi magana sai ka ji nashi daban ne. Sai shi yasa suke mai tambaya, wai kana da wani ilimi na musamman ne wanda Annabi ke kai kai ya koyar da kai kake bulbula karatu irin wannan wanda kowa bai sani ba? Sai ya ce wallahi a'a. Ya ce kawai fahimta ce da Allah ke ba kowa ma cikin bayi, fahimtar Alkur'ani. Ya ce sai kuma ƙarin bayani da nake rubutawa idan ga nasi ya zo, ka kaman wannan na al-aqlu, nadiya, fikakul asir, la yuqtalu mu'minun bi kafir, duka wannan ai kowa ya san su a nasi ko. To amma a yi ƙarin bayani ƙarƙashin wannan, a shigar da wani abin da ba kowa zai iya ganewa ba sai malami sosai, cikakken malami faqihi. To irin wannan ne Allah madaukakin sarki ya bawa shi al-Imam Ali radiyallahu anhu wa karrama wajha. Qala wa fil babi an Abdullah ibn Amr. An karɓo irin wannan hadisin daga Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As. Hadisan suna nan kace kace cikin Sahihul Bukhari. Illa wahyan aw fahman utiyahu rajulan musliman, sai dai ko wahayi ko fahimta da Allah madaukakin sarki yake ba wani mutum musulmi, aw ma fi hadhihi sahifa kama a ruwayan Bukhari kenan, ko abin da yake cikin wannan sahifa. Qala Abu Isa hadithu Ali hadithun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisin na Sayyidina Ali hadisi ne hasani sahihi.